Sun bayyanar da cewa yana faruwa ne dalilin ƙaruwar adadin hormones a jikinki kamar irin su estrogen, progesterone, human chorionic gonadotropin. Ƙaruwar waɗannan hormones a jikinki na janyo tasgaro ga tsawon lokacin da cikinki ke ɗauka kafin ya saki abinci zuwa hanji. Daɗewar abincin a cikinki na janyo miki tashin zuciya, hakan kuma na kaiwa ga yin aman. Akwai ababe da dama da ke ƙara miki fuskantar wannan larura, musamman idan ya kasance cikin da kike ɗauke da shi ‘'ya'ya biyu ne ko fiye da haka, ko kuma ya kasance a ƙwayoyin halittar ki yake, musamman mahaifiyarki ko kuma wasu daga cikin ‘'yan uwanki sun taɓa fama da wannan larura, ko kuma dama kina fama da larurar yawan tashin zuciya ko yin amai a lokacin da kika hau mota, ko kuma kina fama da matsanancin ciwon kai da ke shafar ɓari ɗaya, ko kuma ya kasance a dama can baya kin taɓa fama da wannan larura, to akwai yiwuwar ki iya fama da ita a wannan cikin.